Ina daɗa tunatar da kai mahimmancin aikin da za ka yi mana idan ka bi Zara Kaduna, ka tabbatar ba ta yi nasara ba. Wannan shine ƙudurina.
Ok sir, zan tabbatar da cewa ba ta yi nasara ba, kuma ko ba komai zan iya yi na daga cewa na saka alfahari. Don haka zan iya yi na daga cewa hakan ba ta faru ba, sir.
Tabbas idan ka aikata haka za ka saka ni cikin alfahari.
Okay sir.
Domin in har muddin ka zartar da aikin nan yadda muka tsara ta, to gaskiya zan murna, sa'an nan kuma za ka samu babban kyauta daga gona.
Yes sir. Alhamdulillah. Na gode, sir.
Za ka bi ta Kaduna.
Sir, this is blank papers.
Shi ne ainihin sinadarin da za ka yi amfani da shi.
Okay sir.
Domin ko wannan shi ne za ka sake ka nemi jakan nan da ta aje ainihin document.
Yes sir.
Wato takardun da za ta aiwatar a wannan taron.
Okay sir.
Ka kwaso su.
Okay, ka gan shi mana. Do it.
Lafiya?
Akwai matsala fa gagaruma.
Wace irin matsala?
Zara na gani yanzu a cikin kamfanin nan. Ashe dama ita ma abin da ya kawo ta Kaduna wannan tantancewa ce.
Me ka ce?
Ni na san abin da na gani, ai na san ta.
Samir, me yake faruwa ne haka? You are taking longer than necessary.
Please.
Please come and sit down.
Dad, please.
Shigo mu tafi. Ko mu tafi. Ku shigo. Gidana ne. Ku shigo. Kin ganta ko? Kin ganta nan? Kamata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki kama ta ki tafi da ita.
Malam, 'yan sanda ka kawo mana cikin.
Malama, tashi mu je ofis ko?
Kin ga irin gardama ta ko? Gardama dala hanga za ta fita.
Ke dallawo.
Ke, kar ki tsinka mata hannu dan Allah baiwa Allah.
Mu je ofis da Allah.
Amira. Amira. 'Yan sanda ki haƙuri.
Mu je mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Amira. 'Yan sanda, dan Allah ki haƙuri.
Malama, mu je da Allah.
Kai kai.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan zazzafan shiri kuma ƙayatacce na karanta comment da kuma ganawa da ku kai tsaye masu kallon mu. Wato sunana Kamil Ibrahim Fage, darakta kuma jagoran shirin Wata Shida. Kamar kullum daga gefe na akwai babanmu Baba Hayatu, wanda ake kira da Baba Hayatu, ko kuma in ce Hayatuddin Yakubu, shugaban gungun kamfanin nan na Alhayat International Goron Dutse. Kar ku manta, wannan babban kamfani su ne suka ɗauki gabaran kawo muku wannan ƙayataccen shiri kuma gamsashe, wato Wata Shida. Baba, kafin mu tsinduma cikin shirin gadan-gadan, bari in fara da karanto sakonninmu a daidai wannan rana. Wato Musa Dan Shehu ne ya fara da turo sakonsa, ya ce wanda duk yake son Ɗahir ya aure Hajiya Fatima ya yi min like.
To an masa, an yi masa.
An yi masa like ɗin. To ka san kusan mutum 90 ne na ga sun dangwala masa like ɗin.
A ciki ko?
A ciki. Ka ga ba suna son ya aure ta kenan.
To jama'a, salamu alaikum. Gaskiya kun yi ƙoƙari. Ku ci gaba da danna mai like.
To, Eh, hakan yana nuna cewa kuna so wato Ɗahir ya auri a Hajiya Fatima kenan.
Ni ma na danna masa.
A daga nan Muhammad Yunus ya ce yadda muke haɗuwa domin kallon wannan shirin, Allah ya haɗa fuskokin mu a gidan aljanna.
Dan isar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya amsa.
Sallallahu alaihi wasallam, Allah ya amsa.
Jama'a ku ce amin.
Eh, daga nan sai muka samu Usman Ibrahim ya ce masha Allah, wallahi gwagwace ta tana burge ni. Duk wanda ya ji daɗin zuwan watan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi min like. Shi kuma wannan ruwan like kusan 115 ya samu.
Muna ciki. Aka yi masa.
Kwarai kuwa.
To ai wannan wata ne wanda aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma wannan watan ai babban wata ne. So kaga duk wani musulmi, kuma mafi yawanci tunda kun ga mu wannan fim din ma gaba ɗayansa ai na musulmai ne gaba ɗaya. Eh, duk da dai ko ina ana iya kallon sa. To amma kuma ai tunda watan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, shugaban halitta, shugaban kowa da kowa, sahibul maqamil mahmudi. Kun ga ko ai wata ne za a yi masa lakin. Kai mu ma mun man lakin.
Eh, ina masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ji Okocha Basir ya ce watan Maulidi ya fita, idan ka ji daɗin hakan Ka yi min like. Daga nan DJ Sabe on YouTube ya ce ina son Annabi fiye da kaina.
Ƙwarai.
Kufa, Allah ya ƙara mana son Annabi. Ina jin daɗin yawwa yadda ake kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi da haka
Dan Hausa, Allah ya ƙara maka basira.
Amin dan isa.
Baka karanta comment ɗina idan na yi. To DJ Sabe on YouTube, yau gashi ka samu damar an karanta comment ɗinka.
To ai an karanta.
Ƙwarai kuwa.
Yau an karanta, ko me za a yi yanzu nan gaba?
Yau gashi an karanta, ƙwarai kuwa.
Eh, mune maka fatan alkhairi.
Gaskiya ne. Khadija Abubakar ta ce da AC da a ce kun san abin da na sani game da lahira, da za ku takaita dariya ku yawaita kuka, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama.
To Khadija Abubakar, a saƙonki ya zo kuma mun karanta a daidai wannan lokaci. Mai gari Abdi ya ce Allah ya yi wa darakto da producer na wannan shirin albarka, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, ya haɗa mu da masoyin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wasallama.
Mustapha 650 MG Garba ya ce wallahi Dan Hausa, in ina kallon Wata Shida ji nake kamar kar ya ƙare.
Ai ba shi kadai ba ne.
Eh, Allah ya ƙara basira. Ya ce
Kai ka ɗauka shi kadai ne, ba shi kadai ba ne. Ai jama'a da yawa a haka suke.
Wallahi.
Eh, wannan abin naka mun ji daɗi gaskiya.
Masha Allah. Ba dare AK ya ce gaskiya ne, Allah ya ƙara basira. Ku tafa wa fim ɗin nan, sannan a yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina
To daga nan kuma muka samu a Gosman Official ya ce wa Wata Shida wallab, dan Allah ku karanta comment ɗina. Hamisu Usman ya ce masha Allah, Allah ya ƙara Annabi daraja sallallahu alaihi wasallam. Rabiu Muddafa ya ce ka yi riko da littafin Allah da hadisi na manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Ku yi koyi da dukkan abin da Annabi ya zo da shi, ku guji son zuciya domin shine ya halakar da waɗanda suka gabace mu. Allah ya sa mu dace, amin.
Dan Isra'ila.
Adamu Muhammad ya ce masha Allah, duk ranar Laraba sai na ji daɗi saboda ina marmarin kallon fim ɗin Wata Shida.
Alhamdulillah.
Khadija Bello Ali ta ce masha Allah, muna godiya, muna jin daɗin shirin Wata Shida, daga Khadija, Saudi Arabia, garin Jidda. Daga nan sai Abubakar a Asim ya ce mu ne masu jiran Wata Shida. Wato Razak Bambaye ya ce gaskiya yan yanzu na ɗauki darasi. Aminu Zainab mata, ma'ana Zainab Aminu kenan, ta ce Wata Shida the best series ever. The great international CCTV camera, wato Gwaggwacitta. Allah sarki Gwaggwacitta, har tausayinta ya kama ni wallahi wurin yeman nafiyan nan. Allah sarki Amira, an raba ta da rayuwarta, wato Lailu. Babar shi ta ce ta yi haƙuri kada ta raba igiyar ɗaya da ta rage, wato dai Zara da Samir da Ɗahiru sun fara son junansu kenan. Omo.
Gaskiya ne fa.
Love one thing thing.
Ni ma fa kamar fa na ga haka fa.
Eh, to a Zainab Aminu ta rattabo abin da ya faru ne gaba ɗaya episode ɗin.
Eh, saboda
Kuma abin da ya burge ni, cikin ƙanƙanin lokaci ta bayyana.
Ai wannan anya Wannan ya sunanta?
Gaskiya akwai masu hikima fa. Zainab Aminu.
Anya Hajiya Zainab ko ba marubuciya bace ke? Saboda wannan ai irin abin da marubuta suke yi.
Kamis Kabe ya ce masha Allah, fatan alkhairi, a koda yaushe muna jin daɗi sosai. Muhammad Hassan ya ce masha Allah, Allah ya taimaka ya ƙara basira, daga Libya. Daga nan kuma Abba Ismak ya ce gaskiya wannan episode din ya burge ni sosai, na ji daɗi sosai da na ga wannan episode, wannan series din iya daga cikin series da na fi so. I love this series. Daga nan Hassan Musa ya ce masha Allah, this movie is the best, Allah ya bar mu da san Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga nan sai muka samu Ibrahim Abdullahi ya ce barkamu da warhaka, ina muku fatan alkhairi, Wata Shida masha Allah, baban Lele yana cikin tsanani da yawa. Daga nan Ismail Umar ya ce duk wanda ya san wannan series din na mai daɗi ya min like. Zuhura Muhammad ta ce gaskiya an tashi kaina a wannan Wata Shidan duniya ne, Allah ya ƙara basira dan albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, salati goma ga Annabi. Smart TV Movies ya ce wallahi iya Wata Shida ya ishe ni nishaɗi. Yawal Abdullahi ya ce masha Allah, gaskiya an biya mu a wannan satin, muna godiya, Allah ya ƙara basira. Kabir Musa ya ce ni dai burina na je Madina ziyara manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Hassan Idris ya ce I'm from Cross River State, I'm very happy to watch the film mai suna Wata Shida, gaskiya muna jin daɗi sosai, amma ya kamata a fara shooting din season 2 tunda yanzu saboda ba masu aje hutu, Allah ya ƙara basira. To ba gaba ga 'yan riga malam masallaci Hassan Idris ba suka ce ya kamata a ce an shiga season 2 dumu dumu.
ga jama'a Ga jama'a musulmi.
To a daidai wannan gaba zan dan tsayir ta in ba baba dama, wato ka buɗe wa baba wanda baka buɗe wannan shiri namu ba. Gare ka.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar dai da kuke ji dai kuma kuke kallon wannan shiri da muke ɗauka da na aikin Wata Shida. Shi dai Wata Shida da kuke kallo kullum dai muna ƙara gaya muku, a cikin shida da shida, kuma a cikin shida muka haɗa shida, kuma shida nan ta haɗu da shida. To dan Allah ku je ku lissafa wannan abun ku gani. Wannan shiri da kuke kallo, ko da yanzu na ga wani ya ce ya kamata a ci gaba da ɗaukar season 2. Ai ka yi ƙoƙari inda ka san muna tare da kai. Don wannan abin da kake kallo a tada wannan aikin da muke, muna cikin aikin ɗaukar Wata Shida kuma season 2. So season 2 ba za mu tsaya ba, kuma za mu ci gaba da yi. In ma muka gama season 2, za mu ɗauki season 3, za ma mu ɗauki season 4, za ma kai har fa za mu yi ta ɗauka har sai dai ku masu kallon mu kun ce wannan shirin ya ishe ku.
Insha Allah.
Mu kuma ba mu fatan ku ce ya ishe ku. In ma kuka ce ya ishe ku, to za mu kawo muku wani wanda za ku ci gaba da nishaɗi da faɗakarwa da samun abin da kuke buƙata, domin a tsaye muke tsaf, mun tsaya cir saboda mu samo muku da abin da muke buƙata. Amma duka wannan abin, kun san ina yawan gaya muku wani abu, babban abin da muke buƙata a gare ku shine addu'a.
Ku ci gaba da mana addu'a, saboda ba ma wasa da addu'a. Wata Shida yana kan layin addu'a.
To Gidan Kasidu TV ya ce, kai kai, masha Allah, gaskiya Allah ya ƙara wa jagororin wannan fim basira da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina taya ku murnar watan Maulidi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan Ibrahim Aboki ce, masha Allah, muna godiya da fashin da nishadantar da mu da ake yi. Hausawa Wuya ya ce, jinjina gwagwaci ta Munsura. Mansur Sule Wata ya ce, masha Allah, wannan series yayi. Rukayya Hassan ta ce, gaskiya Wata Shida is the best series. Ni dai fata na Samir da Zara su daidaita, amma dai tambayoyin Zara yana ci min tuwa ƙwarya gaskiya. Ibrahim Halil ya ce, alhamdulillah, Allah ya kawo mu sati, Allah ya sa mu cika da imani, amin. Daga nan a Rayyana Muhammad ta ce, masha Allah, Wata Shida yayi kyau, Allah ya ƙara basira. Daga nan kuma sai wato Nazifi Halilu Murai ya ce, wannan shiri da muke kalla, datar mu ce ta ɗauki nauyin kawo mana shi. Masha Allah, watching just movie direct from Benin, Edo State. Baba, kaga ya ce ba kai ba ne ka kawo.
Eh, data su ce.
Eh, data shi ce ta ɗauki nauyin kawo masa, in ji Nazifi Halilu Murai.
A to amma ai ba mu sani ba, ba mu sani ba ko dai abokin
Eh, ta yiwu abokin Rananet ne.
A ina jin abokin Ranet.
Eh, ta yiwu abokin Rananet ne.
Eh, saboda tun da ka ji ya faɗa haka.
To tun daga ya ce ya ce haka. To wannan shirin da muke kalla, ya ce datar mu ce ta ɗauki nauyin kawo mana, Nazifi Halilu. Kaga bai yadda kai ka zuba zunzurutun kuɗaɗe.
Kuɗin ba, eh, wasu ina tunanin ko dai Ranar ce, ina jin ma ranar ce.
Ka zuba maƙudan kuɗaɗe. Eh, ba damuwa.
Abokinsa ne, ba komai.
Info AI Madrid ya ce, salam Muryar Hausa, gaskiya wannan sirrin ya ƙayatar da mu sosai, muna godiya sosai director. To jama'a, ga watan Maulidi ya kama, watan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa Annabi ya cece mu ranar gobe kiyama, amin summa amin.
Dan isar
Dauda Haruna ya ce, muna godiya, Allah ya ƙara basira, salati goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kim Faisal ya ce, lokacin da gwaggo ta zo ina jin haushinta, lokacin da ta tafi ina jin tausayinta. Wato a daidai wannan gabar, baba, zan tuna wa masu kallo wannan kurin da kai ai ka musu kuri.
Eh mana, ai na gaya musu.
Eh, ka gaya musu cewa wannan gwaggo sittin.
Na gaya muku kurin kallo. Na ce wannan ba gwaggo tabbata kuke kallon ta ba, mai ilimi ce. Sannan tana da hankali, tana da tunani.
Eh, ka gaya musu. A dai wannan dandalin.
A nan gurin.
A wannan dandalin ka gaya musu.
Na gaya muku saboda a lokacin kun na ga irin tsanar da aka yi wa Gwaggo ta. Ita kuma Gwaggo ta wallahi akwai wani abu a tare da ita, kuma tana da wani saƙo, kuma yanzu ta fara baku saƙon, kuma bata tsaya ba. Yanzu ne na tabbata abin da kuka gani a wannan satin, Gwaggo ta biya ku, ta biya wa mu kanmu, kuma ta biya duniya gabaki ɗaya. Kuma Gwaggo ta akwai wani abu a gaba, ba zan faɗa ba.
To Akwai wani abu a gaba mai malmali, amma daidai wannan gabar ina so da ni da ku da Emmanuel Peter, wato madaukin hoton mu da yake bayan kamera, ga kuma Sanin Inna Maskwani da yake ɗaukan sautin mu a daidai wannan lokaci, ku shaida da ku gaba ɗaya cewa baba dan baiwa ne a harkar shirya fina-finai, domin a wannan dandalin ya sanar da ku cewa gwaggwace ta shigo, yanzu kuna jin haushinta, kuma in za ta tafi za ta burge ku.
To shi kenan ya bayyana.
Ga comment mun samu sama da 1,100 wanda yabawa ne, kira ne, kuma kirari ne ga gwaggwace.
Yanzu ba. Ta cinye satin.
To mu yaba wa Baba Hayatu a daidai wannan lokaci.
Ta cinye satin.
Wato Madu Mustapha Abba ya ce, duk wanda ya yarda Hajiya Zara ta kami ya min like. Beauty 2024 ta ce, Wata Shida duniya ce, ya Allah, kai, ban taba jin daɗin kallon Hausa series film irin wannan ba.
Ka ji ba sunanta ba. Beauty sunanta.
Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Kai baba, ka ji wani comment mai zafi.
Sunanta Beauty.
Musa Ali ya ce, salati 10 ga shugaba. Ibrahim Muhammad Babawo, aikin ka yana kyau sosai. Hafsa GN, Allah ya kawo ranar da abin to ban fahimta ba Hafsa GN, bari in dawo.
Eh, a gyara rubutu.
Allah ya kawo ranar da abin girki ba zai gagari kowa ba. To amin.
Kai, to fa wannan fa addu'a ce wannan kyau fa. Jama'a kuna ji, wannan addu'a fa addu'a ce. Allah ya kawo lokacin da abin girki ba zai gagari kowa ba. Ai wannan abin a ce amin ne.
Eh, amma dai Allah ba zai kawo ranar ba.
A'a, na me?
Eh, ai Allah haka ya tsara duniya.
Ai ayi addu'a duk duniya ya zama da cewa duk Najeriya.
Eh, a yi addu'ar amma lokacin ba zai zo ba, saboda Allah haka ya tsara duniya, wani mai akwai, wani mai babu.
wanda shi, wani ba shi da shi.
Wannan haka Allah ya tsara duniya.
To jama'a, Allah ya hore wa kowa.
Allah ya hore wa kowa. Eh, waɗanda suke cikin kangi Allah ya fitar da su. A ci gaba da jajircewa da juriya.
Allah ya fitar da
Mai nema koyaushe yana tare da samu.
Ƙwarai kuwa,
A bazama a nema a samu, Allah zai bayar a taskarsa.
Allah zai baka
Nasir Muhammad ya ce, masha Allah, gaskiya ina miƙa gaisuwa ta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina jin daɗin kallon wannan fim sosai. Daga Nasir Muhammad Injiniya Jos, wannan mutanen Jos ne.
Eh, ɗan Jos.
Murtala Ali ya ce, masha Allah, wannan soyayya guda biyu duka sun burge ni, ta Lailu da kuma ta Zara. Wanda ya yi min like. Ahmed Adam ya ce, masha Allah. Wato kafin na wuce na je ga comment din masha Ahmad Ali.
Masha Allah,
Baba, baiwa ta bi da kanuna ka gaya mutane cewa labarin Lailu da suke dan complain, ka ce musu zai fa burge su.
Ai bai ma fara ba.
Sai gashi a comment sama da 2,000 da aka samu.
Ai jama'a.
Kusan mutum 1,600 bayani suke akan Lailu, baban Lailu, Lailu, baban Lailu, Amira, Lailu, baban Lailu. To kaga hakan ya tabbatar mana cewa a baban mu sauri mu karkare saboda ga kiran sallah an fara yi. A daidai wannan gaba za mu ci gaba, sai in je ga kan Ahmed Aminu ɗin ko Ahmed Adamu, I'm sorry. Masha Allah, sai Faransanci ya ce, to Faransa in na yi ba daidai ya ce Baramen JP Bakif appreciate while episode agreement.
A, wannan fa sai ka tsaya ma. Sai ka tsaya cak tukunna. Sai an tsaya ma ko?
Zara comments a yana ji na ai.
Kiran sallah ne yana ji na mi sauri mu karasa saboda mu ba mu je mu sallaci la'asar a daidai wannan gaba. Wato Sani Idris ya ce gaskiya yayi kyau sosai, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, amin summa amin. Abdullahi Auta ya ce gaskiya wannan fim ɗin nan yana bada citta, muna matuƙar jin daɗin kallon sa, fatan alkhairi Dan Hausa.
Sai ka tsaya fa. Sai ka tsaya dole.
Sai mun tsaya a Ya ce mu ci gaba.
Sai ka tsaya. A sai ka tsaya, akwai In dai ana iya jiyo ka, mu za mu samu ƙalubale wajen ana kiran sallah muna Ko ba haka bane?
Ya ce mu ci gaba. To sawun Injiniya ya tsayar da mu, ma'ana sanin inna maskwani ba laifina bane, laifinsa ne. Za mu je hutun rabin lokaci mu dawo. Mun gode.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Barkanmu da dawowa a daidai wannan lokaci. Sunana Kamil Ibrahim Fage, wanda kuka fi sani da Dan Hausa, jagora kuma daraktan wannan ƙayataccen shiri naku na Wata Shida mai dogon zango. Daga gefe na har kullum har yau babanmu ne Hayatuddin Yakubu, shugaban gungun kamfanin na Alhayat International Goron Dutse, wanda su ne suka narka kuɗaɗen su maƙudai domin nishaɗantar da ku da baku nishaɗi, farin ciki, annashuwa da kuma wannan walwalar da kuke kallo a duk lokacin da kuke kallon Wata Shida ta tafi ga Baba Hayatu, shugaban wannan shiri.
Duka ne.
So ba tare da ɓata lokaci ba, ka ɗauko bayani ɗazu na dakatar da kai akan Lailu da kuma yadda zaren Lailu ya ansu, yanzu 'yan kallo sun anshe sa, marari suke ma a
Kwarai kuwa. Ni abin da ya na gaya mutane, kusan idan kuka kalli Lailu da Amira, wallahi akwai bayan soyayyar akwai wani ilimin tawa da faɗakarwa da yake cikin wannan soyayya ta Amira da Lailu. Al'umma ya kamata na gaya mu ku kula, duk lokacin da aka ce wani mutum ina ƙaunan naka, to ba kamata ya ka yaƙe shi ba. Duk dai kai kullum kana kallon kanka ne a matsayin cewar wannan fa mutumin fa da yake ƙaunan naka ne yake cewa ina ƙaunan naka, shine ya jawo duk wani sanadi da ya faru akan wannan ɗan nasa. Iza kuke kallon baban Lailu fa ya fa haukace. Za a ga mutane da yawa suna ta maganganu a kansa, ana faɗa man magana, ana kaza. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ai ɗa ne ƙwaya ɗaya tilo. Shi irin mutanen nan ne wanda Allah ya basu iya mutum ɗaya Allah ya bashi haifa. Inda Allah ya sa irin mutane ne wanda suke haifar 'ya'ya da yawa, kila ba zai damu ba, saboda akwai wancan, akwai wancan. Yanzu fa ɗansa ne ƙwaya ɗaya, sai aka ce ya rasa wannan ɗan nasa. To amma fa wannan soyayya take cikin a tsakanin Amira da Lailu, soyayya ce wacce duk mutanen da suke tunanin da kamar tana ba su haushi, wallahi na tabbatar muku da cewar ba ma ku fara kallon abin da za ku ji ya shiga ranku a soyayyar Lailu da Amira ba.
Kamaluddin Salisu a daidai wannan lokacin ba ya ce gaskiya ne, Allah ya ƙara basira.
Me yake cewa?
Wata Shida Wallahi mu dai muna jin daɗin Wata Shida, Allah ya ƙara basira.
Amin, amin.
A Jamsi Jamsi Baby, kai Jamsi Jamsi Baby, kusan duk sati sai mun karanta comment ɗinta, ban san me ya faru ba.
Ai tana da ƙoƙari ne.
Eh, tana da ƙoƙari ko?
Tana da ƙoƙari kuma ta bi abin.
Tana da saurin yi.
Kuma wallahi jama'a, ba fa wai karanta saƙon da muke muna sani ba, a'a, sakonnin mutane muke bi, Allah yake jefo ta.
Durowa yake yi. Kullum muna faɗa cewa shi ka'idar karanta saƙo ba wai zaɓowa muke wanda yake zuwa ne, kuma saƙonni ne wanda muke karanta wanda aka yi a ƙasan episode ɗin da muka saki.
Faɗowa yake. Ba zaɓa muke ba.
Kamar wannan kaɗan daga cikin ɗin, in kai comment a nan ba shi muke karanta ba, na wanda aka saki a comment ne na episode ɗin da muka saki ranar Laraba, su ne muke karanta. Wane ne ya comment da wuri, wane ne ya comment mai nauyi, to shi ne yake zuwa sama, sai mu koma karanta. A daidai lokaci Jamsi Jamsi Baby take cewa duk wanda ya san wannan series ɗin yana sa shi nishaɗi, kuma akwai wani darasi da yake ɗauke a cikin sa, to idan gwala min like one love Wata Shida. Wato muka samu Rejoice ta ce, "I have never taken my time to watch Hausa film like this one."
Ha, eh, ina ce nan.
Rejoice ce.
Eh, Amma ta A wannan ai koma wace ce dai tamu ce.
Baba ta yi Inyamura ce, ta yi Berabiya ce. Eh, Iliya Yakubu ta ce kai Dan Hausa, sai da ka sa gwagwace ta kuka, zan so in ga yadda da kowa da iyalansa za su sha kunya wallahi.
Ai tamu ce.
Ahmed Adamu Mato ya ce masha Allah, Allah ya kara annabi daraja sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ɗayar ya burge ni wallahi, iya faɗin gaskiya a zaman da gwaggwa ta yi ya gama burge ni.
Saifullahi Abdullahi ya ce masha Allah, mi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shu'aibu Umar ya ce masha Allah, Allah ya ƙara basira. Wallahi idan ina kallon series ɗin nan bana so ya ƙare. Dausayi Karkarana ya ce, Dausayi Karkarna ya ce gaskiya fim ɗin duniya ne wallahi, muna godiya sosai.
Sunan wani gari ne.
Hamisu Sabi ya ce Allah sarki gwaggo, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, fatan alkhairi. Yunusa Adamu ya ce, Yunusa Maru Adamu ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Real Abdullahi Salih ya ce masha Allah, Allah ya taimaka, Allah ya jagora, fatan alkhairi da nasara. Daga nan Adam Haruna ya ce gaskiya Allah ya ƙara basira, daraktan shirin ba laifi. I am not a fan of Hausa movies, in ji Janezi BBM Shopping Bajada 3795. Ya ce ko ta ce I'm not fan of Hausa movies, ma'ana ita ba ta kallon Hausa ko baya kallon Hausa.
Amma fa.
But I am obsessed with it and Labari Na. These two are my favorite, to be honest. Ya ce amma Wata Shida da kuma fim ɗin Labari Na su sun zame masa kamar jini, in bai kalla ba ma baya jin daɗi.
Kun gani?
Daga nan sai muka samu Sheikh Isise. Sheikh Sise, kaga mun ƙara karanta saƙon shi shi ma.
Shi ma ƙoƙari gare shi.
Satin da ya wuce an karanta. Masha Allah, Wata Shida duniya ne, Allah ya bar mu da san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Nasir ya ce masha Allah, gaskiya muna jin daɗin wannan shiri na Wata Shida duniya. Anas Yakubu ya ce gaskiya muna jin daɗin shirin Wata Shida, Allah ya ƙara basira, fatan alkhairi daga nan Senegal. Daga nan sai muka samu Sule Manyo Ayuba ya ce Allah sarki gwaggo. Nuhu Abubakar ya ce masha Allah, uga dan Hausa, Allah ya ƙara basira, ina kallon ƙayataccen shirin ka a nan Sokoto State. Siraja Sale ya ce to masha Allah, Allah ya ƙara ma Annabi daraja, muna jin daɗin wannan fim ɗin nan, sannan salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan a yi mana like, one love. Suleiman Ali ya ce gaskiya fim ɗin ya yi kyau. Fatima sai ya daddangwala. Maryam Sa'idu ta ce masha Allah, Allah ya ƙara basira, gaskiya Ɗahir kamun komai.
Wato ya daddangwala.
Eh, ya daddangwala. Jimar Sa'idu ba ta ce masha Allah, Allah ya ƙara basira, gaskiya Ɗahir kamun komai, irin waɗannan kalamai haka so kenan. Masha Allah, ban so da ya ƙare ba, ina nishaɗi sosai. Wata Shida duniya ne.
Mace ce wannan? Kai, mace ce wannan?
In ji Abdu Aqilu ne ce Wata Shida duniya ne, wallahi mutumi na mai karanta wannan comment, kaga sai aka karanta comment ɗinsa. Daga nan sai Pass Des Su Sis, ban san wane ne ba, ya ce masha Allah, ban so ya ƙare ba, ina nishaɗi sosai.
Allah sarki, ba ka ku damu. Ci gaba, ci gaba wa.
Ci gaba baba, a ci gaba da bayani a daidai wannan lokaci akan bayanin wato ainihin tafiya da aka ga Zara da Samir sun yi yanzu an dawo Kaduna. Eh baba, a daidai wannan gaba ka ɗauko fim ɗin daga Kano ka da shi Kaduna.
Ya dawo Kaduna.
Me kake kulla ne baba?
A to Ai abubuwan ne da yawa, dama shi ai haka fim yake. Ai wannan abubuwan da kuke kallo abubuwa ne wanda na tabbata za ku ƙara samun abin da za su riƙe ku. Saboda idan kuka kalli wannan episode ɗin da muka saki, wannan episode ɗin fa ya girgiza shi kansa harkan ma ita kanta masana'antar Kannywood. Bara in gaya muku. Saboda ba kuri nake ba, amma wannan episode ɗin na tabbata a cikin kashi 100, kashi 95 kowa ya ji daɗin kallon wannan episode ɗin. To kuma haka za ku ci gaba da kallon wannan series ɗin har mu gama abin da za mu ɗauka, kuma za mu ci gaba da kawo muku abubuwa mai ban sha'awa da ban nishaɗi da faɗakarwa da taimako ga kowa da kowa.
Larwana Anas ya ce wani dan Allah me na yi muku ne ba ku karanta message ɗina?
Ai mun karanta yanzu kuma.
Amma dai ba na gajiya. Allah ya ƙara ma Annabi daraja, wallahi ina son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. To mun gode sosai.
Allah ya sada mu a gidan aljanna. To Lirwanu Anas, mun karanta comment ɗinka a daidai wannan rana.
Amin.
Nasmin Ing ta ce Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallama kana salati kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidun Majid.
Mm.
Daga nan sai muka samu Ibrahim Ahmad ya ce gaskiya director na fim ɗin nan baka saka basira sosai a episode 8 and 9, baka saka basira sosai ba. Ya kamata wani abin a dinga tunani ta ya gwaggo za ta dinga shigowa kai tsaye cikin ɗakin ma'aurata, ko da kuwa a ce kakarta ce. Sanin mu ne hakan ba al'ada ta Hausa ba ce, kuma ka nuna cewa a Kano suke da zama. Dan Allah nan gaba a gyara, saboda wallahi irin wannan abun shi yake saka muke daina kallon series na Hausa. Make your film realistic even though it's a fictional story. Thank you and I hope those involved will see this. To mun gani, mun karanta, kuma mun gane. Wannan ɗaya daga cikin ƙorafe-ƙorafe ne da muka sassamu a baya. Wato abu ne muka yi shi with good intention, kuma muka nuna dalilin da yasa gwaggwacin ta yi haka, amma wasu da yawa ba su gane hakan ba, kuma muka ce to za a gyara kamar yadda kuka faɗa. Insha Allah za a gyara. Ku ci gaba da kasancewa da mu. Safiyanu Muhammad ya ce assalamu wallahi dan Hausa duniya ne, kuma ina maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka da basira, daga babban masoyin shirin Wata Shida. Fauziya Yunusa ta ce am the 519 views, ma'ana ita ce ta 519 a kallon Wata Shida a lokacin da aka sauke shi, ita ce ta 519.
To ina jin wannan malaman lissafi ce.
Ta gane.
Saboda ban taɓa ji ba a ce mutumin da ya kalli abu ya ce ya gane cewa shine na kaza, malaman lissafi ce.
Gaskiya malaman lissafi ce. Daga nan sai muka samu Bodra ne ya ce gaskiya shirin nan ya yi sosai, amma a duba muna soyayya yarinyar saurayin ta ya warke dan Allah dan Annabi.
Gaskiya na dangwala miki lakin.
Amira kenan. Sani SBTV ya ce billahi lazi la ilaha illa ina san Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bello Muhammad ya ce akwai ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa sosai a cikin wannan shiri na Wata Shida, Allah ya ƙara basira. Umar Sanusi ya ce daga naku Umar Sanusi na Habiba Danejo, Ubangiji Allah ya ƙara basira, mun gode. A Ahmad Shehu ya ce ina jin daɗin fim ɗin Kwacin from London. Yakubu Mustapha ya ce assalamu alaikum, wallahi Wata Shida yayi, sai godiya. Muhammad Hamis ya ce duk wanda ya gane Ɗahir Fulani ne ya yi min like. Nuhu Nura ya ce nice one. Idris Yakubu ya ce first viewer. To ga na farko baba. First Wanda ana ɗoraye wannan shi ya fara ɗora, ya fara kuma ya comment.
Shi ne na farko.
Lawal Musa a Idris Yakubu ne.
Ya sunansa? Jama'a kun ji sunansa Idris da sunan babana.
Yakubu. Eh, daga nan Lawal Musa Abdullahi ya ce masi wallahi bai taɓa daɗi ba irin na yau.
Shi ne na farko.
Abba Isyaku Abba ya ce Zara, I love you too. Nasiru Sabe ya ce masha Allah, muna jin daɗin wannan shiri na Kwata Shida, Allah ya ƙara basira, ya kamata a ce baban Ɗahir ya samu wa Ɗahir matar da zai aura. Daga naku Nas Kumu mai waƙa.
To kai ka san ba dama fa kamar fa abin da muke faɗa ba mu wannan sakonnin da kuke turowa, da wannan sakonnin muke kallo kuma da su muke aiki. Kuma duk mutumin da ya tura sako ko yabo ko suka, duka muna karanta ko muna amfani da wayannan abubuwan da suka faɗa. Wannan abin da ya faɗa ya kamata ya ce
Cewa ya kamata baban Ɗahiru mata da zai aura ba.
ya sama masa To shikenan, ka biyo mu season 2 ka gani me zai iya faruwa a can.
Me zai faru ba, gaskiya ne, akwai yiwuwar hakan ya faru, akwai yiwuwar kuma hakan ba zai faru ba.
Yawa.
Yusuf Idris ya ce har kullum babu abin da zamu ce maka dan Hausa sai dai mu ce Allah ya ƙara basira albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatima Muhammad Ali ta ce jar uba, wallahi mashirin fim ɗin nan ina maka addu'a Allah ya tsare gaban ka da bayan ka, ya kan iyayenka, ya sa aljanna ce maka.
Dan isar Dan albarka Annabi Muhammad sallallahu da dukan ku gaba ɗaya.
Baba, an taɓa ma addu'a irin wannan a comment?
Ai wannan addu'ar anya wannan da zamu ganta ba za mu mata kyauta ba kuwa. Ai wannan gabaki ɗaya da yan kallon da kowa da kowa duka da group da team ɗin duka Allah ya saka mu a cikin wannan addu'ar taki.
Gaskiya Fatima Muhammad ce. Ƙareka Fatima Muhammad ce ta yi wannan tuntube mun comment ɗin. Daga nan sai muka samu Mahmud Yusuf Yarimawa ya ce masha Allah, muna godiya da nishaɗantar da mu da ake, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sa mu dace.
Amin. Ka taɓa sanin ka sanin ina ne Yarima?
Daga nan sai muka samu Aliyu Isa Muhammad a ɗan iya. Ban sani ba wallahi, dan iya cewa dan Hausa Allah ya ƙara basira, dan Allah a dawo mana da jaruma ta Fatima Hamza daga Saudi Arabia.
Yarima.
Baba, ka tuna da Fatima Hamza Falmata kenan.
A'a, to ai to shikenan ne.
Yarimawa fa?
Shikenan, a Yarimawa.
Ka ce Yarimawa, ban san Yarimawa ba, ba mu labarin Yarimawa.
A Yarimawa, okay, tana nan yamma da Kano.
Tana yamma da Kano?
Tana yamma da Kano, kana zuwa ka haura wata gada da ake cewa Watari. Ka gane? To za ka shiga garin Yarima a cikin Dawakin Tofa local gama ina jin yake.
Basamasi dan Badamasi Badamasi dan Kaura ya ce gaskiya dan Hausa na jawo shi wallahi, tunda kuka fara sakin wannan fim ɗin ina yin comment amma ba ku taɓa karanta ba, kun kyauta.
Tsakanin Tofa da Dawakin Tofa.
To yau gashi an karanta.
Allah sarki.
Baba, Yarimawan da kake nufi, me tabbacin ka cewa wannan Yarimawan ce?
Ita ce Yarimawa ai. A to ai mu saboda mu dai ƙwaya ɗaya muka sani.
Okay, ita ce.
Kaga kila akwai su da yawa, to koma wace ce dai mun ba ta can gurin.
Wani comment daga AU Hassan ya ce akwai cakwakiya dan Ɗahir da Zara za su haɗu a wajen meeting da za ta je. In ka ji daɗin wannan fim ɗin ka yi min like.
Mun masa.
Amina Ahmed ta ce masha Allah, series ya haɗu fa su gwaggwa manya, amma dai PA ɗin Zara akwai girman kai, ba ta son kwantar da kai kamar PA ɗin Ɗahiru, ma'ana Shati kenan. Shati kin yi kasuwa a daidai wannan gaba.
Kin yi kasuwa kuma gaskiya an gano ki. Ya kamata kin ji ki canja.
Eh, ki canja.
Eh, ki canja.
Ki canja. Fatima ya ce Abdulsalam ta ce masha Allah, aikin ku na kyau sosai, fim ɗin nan ga daɗi ga ma'ana, amma sai dai ban fahimci abu ɗaya ba, wai auren nan baba ta ce wai a tambaye ka, wai auren nan, sai da ta lallabo fa ta ɗanyo ƙasa da murya ta ce wai auren nan shin da gaske sun yi ne ko dai kuwa ta yi wa kawunta ƙarya ne? Dan ni dai ban fahimci inda aka ɗaura auren ba. Kawai dai na ga an ɗan yi wani wasan dandali ne a episode 3, na ga sun an ɗan yi rawa, an yi ƙoyoso, kuma ni na ɗauka duk a cikin shirin su ne. Wadda ta yi wannan comment ɗin sunanta Fatima H Abdulsalam G1E, kuma comment ɗinta ya shigo kwana 4 da suka gabata.
To abin da ya kamata shine wannan ya kamata mu kwantar miki da murya. Wannan ɗaurin auren da ke gani ya kamata ki koma tun daga episode 1.
Eh, ki sake kalla.
Sai ki ƙara kalla, sai ki taho har zuwa episode 9 da muka saka muku, za ki fahimci abin da muke ciki.
Zaki gani
Insha Allah.
Usman A Adam ya ce wallahi fim ɗin nan duniya ne dan daɗin sa, kamar in ce a riƙa saki sau biyu a sati. Wallahi kai mun gona godiya director, wallahi kai dan baiwa ne.
Alhamdulillah.
Ni ma dai yau an zuga na dan
Gaske ne. Gaske ne, ba fa ƙarya bane. Da kuka ji ya ce da kuka ji ka faɗa ka ce dan baiwa ne.
Na ɗan ji ina motsi.
Ai dan baiwa ne saboda shine mutumin da ya directing din fim ɗin da tun da ake a Kannywood, tun da ake Hausa fim, ba a taɓa yin fim ɗin da ya tashi a lokaci ɗaya irin Wata Shida ba. Ina gaya muku wannan wani tarihi ne da muke da shi.
Saboda ni tsohon ɗan fim ne kuma na san me yake faruwa. Ba wani fim, ba wai dan namu ba ne, da ya tashi a lokaci ɗaya a cikin ƙanƙanin lokaci ya kawo al'umma, ya kawo magoya ba, ya kawo masoya irin Wata Shida. Wata Shida shine fim na ɗaya. Don haka kaga wannan ya kawo wannan labarin kuma ya zama shine ya ba da umarnin wannan labarin, a ya zama ɗan baiwa jama'a. Don haka ni ma ina goyon baya, daraktan wannan fim ɗin ɗan baiwa ne, haka ne mana.
Wato Bulama Abdu ya ce, "Director Dan Hausa, you are the best." Sannan kuma Ibrahim Abdullah ya ce, "Dan Hausa, mun gode, Allah ya ƙara basira da ilimi mai amfani. Ina muku godiya, sai dai me yasa comment ɗina ba a karanta shi?" Amma insha Allah na san za ku karanta.
Yau mun
Da daga naku Ibrahim Abdullah, bisalam.
Mun karanta.
Darakta, muna godiya ya kuma ka ai dogon hutu. Muna godiya domin ɗaukar nauyin sautin abin da ya kamata. So sunan shi Ibrahim Abdallah. Ba yau an karanta comment ɗin Ibrahim Abdallah a daidai wannan lokaci.
An karanta ko? To Alhamdulillah, ka yi haƙuri, yau mun karanta, za ko mu ci gaba da karantawa.
A daidai wannan gabar, a Rahina Abdullahi ce ta ce ya kamata kafin su kawo na kowa su san ba aure ba ne gaskiya, su je a daura musu na gaskiya. In kuma an ɗaura ya ƙi sakinta, to baba ta baka umarni.
Shawara ta bayar.
Eh, Rahina a umarni ne.
Umarni ta bayar, wannan umarni kika bayar gaskiya ba To To ki yi haƙuri.
Eh, umarni ta bayar. Kawai kuma ka aikata mata ba duk ma yadda za a yi, baba, kawai ka mata. Kawai kai. Tahir Jafar ya ce, "Masha Allah, Wata Shida." Daga nan muka samu Maryam Lawali ya ce, "Irin yadda Ɗahir yake basar da matar nan wajen shimfiɗa, abin yana burge ni, akan bai dame shi ba." To baba, kaga ya kamata mu yi sauri mu dan tattare tabarman wannan shiri. Menene sakonka na ƙarshe, baba?
To abin da yasa dai na san da yawan mutane ba za su ji daɗi su ji an ce za a tattare tabarma wannan shiri ba, saboda yawan mutane na san suna so su ji an karanta sakonninsu. Daidai wa'annan sakonnin da kuke kallo a zuwa yanzu, wannan episode ɗin kawai da muka saki, muna da comment yawansa da ba za mu iya, ba mu isa ba, wala ba mu isa ba. In za mu kwana muna karanta sakonninku, ba za mu iya gama karanta sakonninku ba. Sai dai muna ƙara baku haƙuri da kuma ku ci gaba da bibiyar mu, sannan ku ci gaba da yi mana addu'o'i akan abin da muke magana. Saboda na daɗe yana gaya muku cewa duk abin da kuka gani ya samu a Wata Shida da nasarar da Wata Shida yake da shi, ba daga kowa ba ne, daga Allah ne kuma daga gare ku. Saboda addu'o'inku, daga gare ku muke samun duk nasarar da muka samu. Kuma muna addu'a, kuma muna jin daɗi, kuma muna gode muku, kuma muna ƙara neman roƙo a gare ku, ku ci gaba da yi mana addu'o'i, kuma ku ci gaba da kallon Wata Shida a wannan dai tashar tamu da kuke kallo ta YouTube mai suna Muryar Hausa TV. Sannan ƙarfe 9 nan dai ranar Laraba, ku je Algaita TV ku ci gaba da kallon shi wannan fim mai suna Wata Shida. Sunana Hayatuddin Yakubu, a shugaban kamfanin Alhayat International da ke Goron Dutse, wanda ake cewa Baba Hayatu. Don haka dukan ku jama'a, ina muku fatan alkhairi.
To baba, kafin mu tattare tabarmar shirin, ga wani comment.
To.
Shi wannan comment din ninkaya yayi.
To, ya faɗa ya juya.
Ya faɗa ya juya. Akwai scene ɗinmu na farko da muka yi.
To.
Wato 'yan kallo kuna burge ni, kuma kuna biyan mu lissafe lissafe da yawa, kuma kuna ƙara mana ƙwarin gwiwa. Shi abin da ya scene ɗin ya je ya kalla, ya zauna da biro da takarda, ya kwafi abin da aka faɗa gaba ɗaya saboda ya tabbatar da cewa yana bi, kuma bai yi skipping guda ɗaya ba, ta yadda ko marubucin da ya rubuta abin shi kenan.
ya rinka bi,
Sunan shi Sef Abubakar. Abin da ya ce shi ne, kuma ya turo saƙon 3 days ago. Sef Abubakar ya ce ya yi sabida me kike yin duk waɗannan abubuwan? Sabida ke ne hajiya. Sabida ina son ki. Ya ce ya rage ki yarda ko kar ki yarda hajiya, amma ni na san yadda nake ji a cikin zuciyata. Ina jin soyayyarki a cikin jinina, a cikin jijiyoyina, a cikin ko ina na jikina. Kuma na yarda da ainihin yadda nake jin tafiyarki a cikin al'amuran rayuwata. Ba iya son ki kaɗai nake ba, kuma ba iya son ki kaɗai ya haifar min da wannan matsala ba hajiya, har da tsoron rasa ki, domin ina ƙaunar ki hajiya, ina ƙaunar ki, kuma ba yau na fara ba. Tun ranar da na fara ganin ki hajiya, tun a ranar na ji na kamu da son ki. Eh, ban san a yaushe na fara matsanancin sanki ba. Ido na ya rufe, zuciyata ta karaɗe, hankalina duk ya tashi zara. Dan Allah ina so ki yi tunani. Ba ni da wani dalilin sanki, amma hajiya kin san yadda zuciya take, ba ta da ƙashi, tana aiwatar da duk abubuwan ba tare da shiri ko bin umarnin mai ita ba. Kazalika a inda za a iya wulaƙanta shi ne ma zai iya nuna soyayya dan adam. Hajiya, in za ki taimake ni ko da rabin yadda nake son ki ne, ko da yadda nake son ki ne, dan Allah hajiya ki haƙuri. Na san na harbe ki a inda ya fi ciwo, amma bayan da na iya, zuciyata ta kasa haƙuri hajiya, dole ne ya sa na amayar da duk abin da yake cikinta. Hajiya ki yi uzuri, in zai yiwu ki so wannan sakaran masoyin, ki ba shi ruwa saboda ya ji daɗi ya kuma kashe kishi.
Kada ya faɗi ko ya suma ko kuma ya haukace baki ɗaya. Hajiya, ki san ke mace ce wadda kowane namiji ƙwarai zai so. Babu abin da baki da shi hajiya, ke kyakkyawa ce, masha Allah, ga hali, ga ɗabi'u, ga tarbiyya, ga ki da sanyin hali, baki nufin kowa da sharri ba. Hajiya, idan zaki so ni, na miki alƙawarin zan so ki har ƙarshen rayuwata. Hajiya, har numfashi na na ƙarshe zan yi burin soyayya ki har sai da bana duniya. Zan ja numfashi na na ƙarshe duk lokacin da soyayya ki, hajiya, ta mamaye ni.
To fa.
Hajiya, ki ce min kin amince zaki iya zama uwa ga 'ya'yana. Sai ya ce sai gwaggwace ta yi magana a daidai wannan lokacin.
Kai, amma fa wannan ya tashi kaina.
To.
Ai ni ya tashi kaina. Kuma gaskiyar magana, ɗaya da ka samu kishiya, wala ka samu kishiya. Ashe ba kai kaɗai ka iya magana ba. Kaga dukkan maganganun da ka faɗa, Ɗahiru, to ga wani ya zo ya ɗebe su ga baki ɗaya. Ni wannan bawan Allah da Allah ya sa na san a ina yake, ai sai ne ma kyauta.
Gaskiya za mu mai kyauta.
Wallahi sai ma kyauta. Kawai in dai da dama wannan bawan Allah, to ya sanya da zai same mu.
Wannan yadda ya kashi.
Ka yi sanya da za ka yi ka san mu su waye, kuma zan maka kyauta, kuma duniya sai ta gani wallahi. Ya burge ni gaskiya.
Saif Abubakar kenan. Saif Abubakar shine ya rawaito wannan sin tun daga farko zuwa ƙarshe, sadara by sadara, kalma by kalma, yadda marubucin ya kawo shi, yadda Ɗahir ya faɗa, yadda aka zana har motsin, har acting ɗin ma daga ƙarshe kaga ya faɗa, ya ce wai daga ƙarshe sai ya ce wai a daidai nan gwagwace ta taimaka.
Saif Abubakar. To kaga a wannan bawan Allah, a kamar yadda nake magana a kanka, matsala shine dan ba za mu iya sakin lambar waya ba ne saboda mutane. Amma
Abin da zai yi, ya je ƙasan comment ɗin nan, ai gashi nan. Ga comment ɗinka, ka je ƙasan comment ɗinka, ka gane, ka sa lambar wayar ka, za mu kira ka.
Ya sa lambar waya, za mu kira ka.
Eh, za mu kira ka.
Kuma ka samu kyautar ka wacce in Allah ya yarda duk duniya sai ta sani.
Eh, za mu kira ka.
Insha Allah.
A daidai wannan gabar, masu kallon mu da sauraron mu na duk duniya gaba ɗaya, musulmai da kuma waɗanda ba musulmai ba, baƙaƙe da farare, da manya da ƙanana, da gajeru da dogaye, Kowa da kowa, muna muku barka lale da wannan lokaci, barka lale da kuma kasancewa a wannan dandali.
Insha Allah. Insha Allah. Da farare, duk namu ne. Duk namu ne. Duk namu ne.
Kun biyo mu tsawon lokaci, kun ji abubuwan da muka tattauna, kun kuma ji comment na 'yan uwanku masu kallon wannan ƙayataccen shiri na Wata Shida. Muna godiya. Duk wata kalma guda ɗaya, duk wani hannu da aka sa aka yi typing, idan ma biro aka ɗauka aka rubuta, saƙon ya zo. Ku ci gaba da kallon Wata Shida. Mu naku ne, ku namu ne. Koyaushe kuma za mu ci gaba da tsayawa da jajircewa, tun daga kan mu da muke kawo muku ayyukan, da jaruman da suke wassafawa, da kuma waɗanda suke bayan kyamara waɗanda ba kwa gani, kamar Sanin Inna Maskwani, gashi yana ɗaukan sauti a daidai wannan lokaci domin ku ji ni rangadau, ku ji baban Tangararas. Emmanuel Peter yanzu haka gashi a bayan kyamara domin hoton ya zo tankarkar.
Ga hoto ya kyau. Ya zuƙe mu.
Akwai ire-iren su masu ci gaban shiri, production managers, ma'ana manajojin shiri, masu nemo wurare, waɗanda suke tsayawa tsayin daka wajen kawo wannan kofi da kuka gani, waɗanda suke saita dandali, da waɗannan duk abubuwan da kuka gani. Dukanmu muna goyon bayan ku kuma muna ƙaunar ku.
Da kamfanoni.
Haɗa kuma da kamfanoni irin su Ranonet da suke ba mu gudunmawa wajen shigowa ba da tallansa a cikin wannan shiri. Su ma naku ne, kuma namu ne. Ku ci gaba da kasancewa da Wata Shida. Sai wani makon idan Allah ya kai mu, sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu. Ɗan Hausa ke magana.
One love jama'a, duka muna ƙaunar ku.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi. Yabon gwani ya zama dole ne.
Ranonet, Ranonet.
Ranonet sun kware ne.
Ranonet, Ranonet.
Babban kai kai baban su ne.
Ranonet, Ranonet.
Koman kaya wuce nasu ne.
Ranonet, Ranonet.
Original gangariya, Ranonet kun gagara. Kowa ya jaraba a rada sai ya zo ya yi tambaya. Shi ilimi kogi, Ranonet masana ne kan software. Gogaggu ne sosai, sun yi fice kan harkar duniya. Datar tasu da ƙarfi za ta yi aiki wani injiniya. Tun daga MTN, Airtime, Glo 9 Mobile, har kati nan ma in za ka sayar.
Ranonet suna nan.
Kuɗin wutar lantarki za ka biya.
Ranonet suna nan.
Kuɗin jarabawa in har za ka biya.
Ranonet suna nan.
NECO, WAEC faɗin Najeriya.
Ranonet suna nan.
Kasuwancin kati ga data akwai rage a cikinsa, sauƙi gare su sannan da rahusa, sai kun gwada ku ji daɗinsa.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet, Ranonet, Ranonet,
Ranonet, Ranonet, gidan data, gidan data.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet ta